Ai bana kwana 3 a ƙasan nan tun jiya da na dawo daga Switzerland, har yanzu jirgin yana ƙofan gida a kunne. Kin san Dad yana da private jet, to sai ya sayi titin ƙofar gidanmu tun daga farko har ƙarshe, ya sa aka yi mana landing area na private jet ɗinmu, saboda baya son zuwa airport, mu ma ba ma son zuwa.
Wow!
So shine jiya da jirgin ya yi landing, na ce wa pilot ɗin kar ya kashe jirgin tun da yau da an jima kaɗan zan je Moscow, saboda shekaran jiya na manta wallet ina a can Moscow. Kin san 'yan gidanmu duk suna can. So in na je daga nan zan wuce America, saboda in muka haɗu da Dad a Moscow zai iya cewa na raka shi UAE meeting na 'yan kasuwan duniya. Ni kuma ba na son zuwa.
Up, sweetheart. Na yi mantuwa an ba mu wani assignment a Izziya.
Izziya?
Eh, sweetheart.
To je ki ɗauko. Look, baba, ka san Izziya ɗin nan kuwa? Ban san ta, bar ta fito, in ita ma kyakkyawa ce ai ni kuma sai in shiga. Baba, Izziya ba yarinya ba ce, littafi ne, kuma da Larabci aka rubuta shi. Baba, an ba mu shawara? Wallahi kafin ta fito mu buɗa, nan ba gurin ƙyasta mu bane.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.